Ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Ya yi masa yanka yanka ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba.
Abin takaici, al'amari ya lalace wallahi. Ne abun da ya fi kula da ni shine kuna yin abun da addini ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tarnishing image ɗin addini. Me hana kuna Allahu akbar?
Bello Turji, kana tsammanin yanzu wannan abin kirari ne gare ka? Ka ƙone tankunan yaƙin sojoji guda biyu, kuma ka ce ka yi kirari har ka ce kana zuwa akan sojojin Najeriya. Ka kusan ko suwaye sojojin Najeriya?
Lamarin rashin tsaro a kullum ƙara ta'azzara yake yi a arewacin Najeriya bayan bayyanar bidiyon Bello Turji yana ikirarin fatattakar sojoji tare da ƙwace motocin yaƙi na miliyoyin kuɗaɗe, har ma da cin ganimar kayan yaƙin da ke cikinsu. Ya ƙara jefa shakku a cikin zukatan al'ummar yankin, domin kuwa idan har aka ce lamarin ya fara gagarar jami'an tsaro, to fa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baya ga kwatar motocin yaƙi a hannun sojojin Najeriya, akwai wasu bidiyoyi da suka bayyana kafafen sada zumunta masu matuƙar tada hankali, inda aka ga wasu Fulani na yi wa wani bawan Allah yankan rago har sai da suka fille kansa suka ɗaura kan gangan jikinsa, da ma wani bidiyo da aka gansu suna ƙara harbe wasu gungun mutane a cikin ramuka da suka kai kimanin sama da 50, duk da cewa sun riga sun mutu amma suna bi suna ƙara harbin su. Duba da dokoki na kafafen sada zumunta, ba zai yi mu sanya muku su ba, sai dai mai fashin baki Barista Bulama Bukarti da Abba Hikima Fagge sun yi tsokaci a kai, lamarin da sai dai kai ga sanya su zubar da hawayen bakin ciki.
Ya dai kamata mu yi tsokaci akan bidiyon da Bello Turji ya fitar a wannan makon.
Kwarai kuwa. Kwarai. Ko a cikin minti
Barista, na san kaga videos ɗin.
Na gani, malam.
Na wato manyan motocin sojoji guda biyu da yake da awar ya kama suna ƙoƙarin ƙonawa, suna cewa a kawo hetur, a kawo hetur. Shi kuma yana ihu yana cewa gashi nan shine Muhammadu Bello Turji, yana arewa ta gabas, yana arewa ta yamma, shi ya kama sojojin nan, kuma sojojin Najeriya su shirya, yana nan tahowa kansu. Wannan abin tada hankali ne, amma ba wannan ya fi tada mun hankali ba, barista. Akwai wani bidiyo kuma da aka nuno shanu iya ganin ka duka an yayyanke su yankan mugunta, an kashe su gaba ɗaya. Mutanen ƙauyen sun dawo garin suna bi suna cewa wannan saniyar wane ce, wannan ta wane ce, kaga wata wane har ta kumbura. Irin ka yi ta noma, ka yi ta kiwo, ka yi ta ƙoƙari, ka shekara 7 kila kana tara kuɗin ka ka sayi saniya. Kana ta alkinta yanzu ita saniyar kana ɗan noma da ita, barista, kana tara kuɗin wai su zama biyu. Irin wannan ne suka faɗo garin, ba cin naman za su yi ba, yayyanka shanun suka yi, wasu suka kakkashe, ba abin da suka yi da su, suka zubar suka wuce, ba kora su suka yi suka tafi da su ba, ba yanka suka yi su ci ba, kawai su lalata. Barista, ba wannan zai tada ma hankali ba, sai bidiyo na uku wanda aka nuno gawar mutane iya ganinka. Dukkansu in ka gansu gashi sun mutu, amma kuma ana bin su ana ƙara musu, kowa ana ƙara masa bullet ɗaya a kai, wani a ciki. Sun fa mutu, gashi nan ba sa motsi, wani ma kila ya daɗe da mutuwa, amma an bi su ana ƙara musu bullet. Kuma ni dai a wannan abun nan ɗin, a wannan bidiyon da suka saka, na ga gawa ta fi 50. Ga su nan dukansu an zo an zuba su a wani gulbe. Nan a zo a haska mutum biyar ko bakwai ko 10 kimani, a yi gaba sai ga waɗansu 15, a yi gaba sai ga wasu. Barista, ba wannan ya tada min hankali ba, bidiyon ƙarshe shi ya fi tada min hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da ƙyalle, yana zaune a kan tebur, sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa.
Ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Ya yi masa yanka yanka, ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makogwaro, ya daina Allahu akbar, rai ya fita. Ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi, ya ɗaga haka, sannan ya zo ya ɗaura masa a jikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan Annabi ba a yi wa ɗan adam haka ba. Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi. Wani addini ne ya koya maka wannan? A mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani. A mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo barista? Dan rashin mutunci, wanda fa ya yanka shi ba rufe fuskar sa ba. Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba. Wanda suke ƙona motar sojoji ba rufe fuskarsu suka yi ba. Da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Saboda mai sun san ba wanda zai iya hukunta su. Wallahi barista, ni duk tarihin ɗan adam da na karanta, duk tarihin ɗan adam da na karanta, ban taɓa ganin inda ake cin zarafin ɗan adam yadda ake cin zarafin ɗan adam a arewa ta yamma ba. Ni dai a tarihi ma ban taɓa gani ba. A je a kama gari guda. Yanzu ana magana daga mutuwar sarkin Gobir, a iya kewayen Gobir an kama mutum 150 an sace su. A wani tarihi ka taɓa jin haka? A je makaranta a saci ɗalibai 300 kuma a ce an ɓoye su, wai ba inda za a gansu har sai an tattauna an biya kuɗi. Ɗan sandan da ya kamata ya kare ka yana can Kano yana kama Malam Usman mai sai da babur. Ya je ya ci zarafin shi, shi ma ya yi garkuwa da shi, a ɗau kuɗi a bashi. Ko ƙasar da ba gwamnati, a al'ummar da take da'awar musulma ce ita ake wannan abu, ko babu gwamnati ya kamata mu ji kunyar Allah. Ko ba ma tsoron hukunci ya kamata mu ji kunyar Allah. Wallahi barista, ko dabba ake wa kisan da ake wa ɗan adam a arewa ta yamma, wallahi sai Allah ya tambaya. Ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu muka kashe ba da haƙƙi ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Yau ba tsuntsu ba, ba tinkiya ba, ba akuya ba, ba rago ba, ba sa ba, ba raƙumi ba, ɗan adam wanda bai jo bai gani ba shi ake wa yankawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ɗin shi bata kai ta cece shi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Maganar da muke yanzu barista, ba yanzu muka kawo lissafin kuɗin da aka ba jihohin a shekarar nan da muke lissafin kuɗin nan da aka ba jihohi a shekarar, an ɗebi mutane, an saci mutane sama da 7,500 a arewacin Najeriya. 7,500 a shekara ɗaya. Kuma 7,500 a Najeriya ne, amma sama da kashi 80 a arewa ne. Kuma a wannan shekarar 'yan kidnappers sun buƙaci kuɗin da ya kai kimanin biliyan 11 daga hannun talakawa bayan Allah. Sun buƙaci kuɗi kimanin biliyan 11, kuma sun yi nasarar karɓan kuɗin da ya kai kimanin biliyan 1, miliyan 1000 a hannun bayan Allah, manoma, makiyaya, 'yan kasuwa ƙanana waɗanda ba su jo ba su gani ba. Gwamnati tana gani ta kau da kai kawai, yanzu ita kanta ta yarda cewa ba za ta iya komai ba. Al'ummar Annabi ana kisa, kisa na wulaƙanci, ana keta haddin matansu da 'ya'yansu, Keta haddi na ƙarshe, ana kuma ɗiban su kamar kaji, ko kaji ba a ɗiba yadda ake ɗiban ɗan adam. Ana cinikin mutane kamar cinikin dabba, ko dabba ba a cinikin ta yadda ake, tunda ko kasuwa ka je zaka sayi saniya aka sa ma kuɗi, kana da ikon tayawa. A Najeriya ne za a ɗau ɗan uwanka a kira ka a waya, ko ciniki baka isa kai ba, ko ka biya ko a kashe. Wata ran ma ka biya ɗin a kashe. Amma gwamnoni suna bacci a gidan gwamnati, shugaban ƙasa yana bacci a gidan shugaban ƙasa, ministoci suna sha'aninsu, sanatoci suna sharholiyarsu, kwamishinoni da 'yan majalisun jiha suna abin da suka ga dama. Sai ka ce ba al'umma suke wakilta ba. Amma yau ka zagi matar ɗan siyasa, ko cikin mahaifiyarka ka koma, sai sun yi tracking ɗinka sun kama ka. Ban san tsokai ko kana da wani tsokacin mu, barista. Wannan abun in ka ci gaba da magana sai zuciyarka ta fashe wallahi.
To, malam, ni ba abin da zan ce gaskiya. An kai yanayin da duk abin da mutum zai faɗa ma babu maganan gaskiya. Wannan yanayin da muke ciki na tashin hankali da mai da rayuwar ɗan adam wanda Allah ya girmama ta, rayuwar musulmi ma musamman bugu da ƙari. Yanayin da rayuwa ta zama kaman mafi arha, wani abu mai arha. Ba wani ga kuma shugabanni suna nan a garin da ake cewa akwai gwamnati, akwai shugabanci, akwai jami'an tsaro a garin da wato jiya nake kallon wata ƙididdiga da cikin nuna cewa abin da aka ba mu sojojin Najeriya a shekara guda, wato na abin da aka ce na security votes da aka cire, kuɗaɗen da ake ba da na guda ya kusa kashi 70 cikin gabaki ɗaya budget ɗin da aka tsar da aka ware wa tsaro, da kuma ƙasar da ake ware kuɗin tsaro fiye da komai a lokacin da jama'a ba sa wanda suke cikin kwanciyar hankali ma ba sa iya cin abinci su yi bacci a cikin hankali kwance. To ban san me zan ce ba gaskiya, amma dai Najeriya kawai is a failed state, ƙasa ce wadda maganar gaskiya ta riga ta yi failing. Kuma wannan shi nake ganin yake kamata 'yan Najeriya mu tashi tsaye, mu farka, mu fahimci halin da muke ciki, kuma mu fahimci cewa wallahi malam shi sa bana iya yaba kowane irin gwamnati, bana iya yaban gwamnati ne kawai, sai ba buƙatar yaba wa gwamnati har sai sun gama ko sun gama din ma, domin wato idan ka duba abin da ake yi din kuma abin da ya kamata a yi, sai ba buƙatar wani yaba, ba buƙata. Kuma ko abu baya faruwa a garinka, in dai na faruwa a garin wasu, sai ka ga cewa in dai wannan yan uwantaka ta musulunci nan tana nan, sai ka ga cewa baka buƙatar ba a garinka. In dai ya faru a Bauchi ko Yobe ko Jigawa ko Sokoto ko abin nan, za ga ya shafe ka kawai.
Haka ne, bare kuma ba wata jiha da yanzu a arewa dai zaka ce ta tsira baki ɗaya.
Gaskiya.
To, kuma ba nisa wato ni abu na?
Na Na ce ban ga videos ɗin da malam yake magana ba, ban da dai shi na Turji ɗin da na gani jiya, ban ga sauran ba gaskiya, kuma bana buƙatar magani. Amma
Wallahi barista, ni guda hudun wani bawan Allah ya turo min ta WhatsApp. Ba kuma na yi rashin sa'a na kalle su bayan sallan asuba.
Subhanallah.
Barista, mun dukkan mu dama mun yi ittifaki, har ita gwamnatin ta yadda ta gaza. Ni abin da yake ban takaici, abin da ya shanye ruwan ƙwaƙwalwa ta barista, cewa fa muke mu musulmai ne. Kashi 70 80 ɗin ɗan arewa zai ce ma musulmi ne, wanda ba musulmi ba kirista ne. Kuma ka je garuruwan mu za ka ga ko ina masallatai. In aka zo Ramadan za ka ga ko ina azumi muke. Alƙur'ani ya gaya mana, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Yace wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili wasa'ilina wa fir riqabi wal mufuna bi ahdihim idha ahadu.
Wasabirin fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, yace ulaika alladhina sadaqu wa ulaika. Waɗannan gaba ɗaya ba a ma maganan waɗannan ka'idojin, ba maganan wai mu cika alkawari ko mu ji kan ba jin kai ba, maganar mu daina kashe junan mu ake. Al'ummar da mu in dai mu ne yace inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Mu din ne annabi yace kamar jikin ɗan adam ɗaya muke. Mu ne yanzu muka zo muna kashe ɗan uwanmu. In kaga bidiyon nan barista, da wanda ya kashe da wanda aka kashe ma yare ɗaya suke yi. Amma wannan yana la ilaha illallah, ana danne shi ƙasa, wancan yana Allahu akbar, yana duk zauka. Dan Allah, wace irin al'umma ce wannan?
Na farko, ina jajanta mana mu 'yan Najeriya da jaje guda biyu manya. Jaje na farko shine asarar tankunan yaƙi guda biyu da mun yi a jihar Zamfara. Ina tsammanin kamar ko Zurmi ne, inda wani da ya ce shine Bello Turji ya fito ya ce shi ya kama su kuma ya ƙone su. To ina jajanta muna mu 'yan Najeriya da wannan asara da muka yi na wannan tankunan yaƙi. Allah subhanahu ta'ala ya mayar da alkhairi, domin tankunan yaƙin mu ne, da kuɗin mu aka kashe maƙudai masu yawan gaske aka sayo waɗannan tankunan yaƙi guda biyu. Na tabbatar da waɗannan tankunan yaƙi guda biyu, kuɗinsu da Najeriya ta ware ta saye su, da ainihin za a yi ƙimar kuɗin diyar Bello Turji, to ba su sayan waɗannan tankunan yaƙin, ko shakka ba na yi, ba su sayan waɗannan tankunan yaƙi. To mun yi asarar wannan wato miliyoyin kuɗi, mun yi asara. Sannan jajantawa ta biyu shine kasancewar a cikin 'yan ƙasa in suke zaune a ƙasa, 'yan ƙasa kamar irin Bello Turji, ɗan ƙasa wanda dai muna sa ran ɗan ƙasa ne, a ce har mun kai ga 'yan ƙasarmu sun bijire, sun lalace, sun ɗauki makami, suka yi mana irin wannan ɓarna, ɓarna ta irin makamanmu, manya-manyan makamanmu na sojojinmu da kuma ainihin al'umma da ake salwantarwa na rayuka da kuma dukiyoyi da kore mutane daga garuruwansu. Wannan dai shine ta'aziyya ko kuma jajanta ta farko da nake muna baki ɗaya a matsayinmu na 'yan ƙasa. Wannan ci baya ne, kuma abun kunya ne, kuma abun baƙin ciki ne ga mai hankali. Amma abu na biyu shine shi karan kansa Bello Turji ɗin, ina kira gare ka ya kai Bello Turji, in Allah ya sa wannan saƙo nawa ya isa wajenka. Bello Turji, kana tsammanin yanzu wannan abin kirari ne gare ka, ka ƙone tankunan yaƙin sojoji guda biyu, kuma ka ce ka yi kirari har ka ce kana zuwa akan sojojin Najeriya? Ka kusan ko suwaye sojojin Najeriya? Yanzu kana ganin shi kenan kai yanzu haka kai yayi, kana ganin ba matsala ka sha na hukuncinka ɗaya. Bari in buga maka hukunci misali, kuma duk ire-iren ku masu riƙe da makami ku san da wannan akan wannan misali kuke. Misalin ka ɗaya ne da wani mutumin da yake kiwon kaji da zakaru da aka saka su a cikin akurki, wato aka sa su a cikin akurki aka kulle zakarun a ciki su dinga saran 'ya'yan kaji, ko kuma idan matan kaji suka yi kwai, zakarun su sassaƙe shi ya zube ya tsiyaye. Kaga an yi ɓanna ko? Amma kaga ai zakarun sun buwaye masu shi, zakarun sun buwaya. To kai ba kowa ba ne illa zakara ne a cikin akurki na gwamnati tarayya da ta zuba maka ido ta ƙyale ka. Kuma in baka tuba ba, yadda ka san wato Mai akulkin kajin nan zai iya buɗe akulkin ya sa hannu ya kamo zakara ya yi amfani da shi ko ya sayar ko ya yanka. Haka kai ma kamu zai kai a gare ka, kai da ire-iren ku akan gwamnatin tarayya. Bello Turji, gwamnatin tarayya ba wasa ba ce. Ku yi hatara. Ya ku ɗan bindiga na cikin daji, ku yi hatara, gwamnatin tarayya ba wasa ba ce. Wato an bakku kuna abubuwan da kuka ga dama ne saboda wasu dalilai da Allah kaɗai ya san wannan dalilan. Mu dai sai dai mu yi kintato. Muna roƙon Allah ya sa ku fahimta, ku gaugawa zubar da makamanku tun kafin ku je hannu. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, in kuka yi gaugawa zubar da makamai, kuka je kuka tuba kafin ku shiga hannu, to Allah na karɓar tubar ku. Tabbas haka Allah ya ce, kuma ba za a kama ku ba. Wannan shine ka'idar mu ta Alƙur'ani. Abu na uku, idan muka duba muka kalli yanayin matsalar tsaron na Najeriya, kamar dai daɗe ina magana a kansa, muka duba muka ga, muka duba muka kwatanta Dauda, tunda dai mu ina magana akan Zamfara, Dauda da ainihin Matawalle. Idan muka duba, da mun ce a zaɓi Dauda ne don a gwada shi a gani, a bar Matawalle, don muna ganin Matawalle bai iya a wannan lokaci. To idan muka duba kuma bisa adalci, kuma abin da yake zahiri, ba abin da yake baɗini ba, ko abin da ake yayatawa ba na zarge-zarge na ƙila suna da tabbas kuma su tabbas, mu aje wannan, mu kalli zahiri kawai. Mu 'yan Zamfara mu kalli zahiri. Yunƙurin da Matawalle ya yi a wajen tabbatar da tsaro a jihar Zamfara ya lullunka Dauda nesa ba kusa ba ga dai ɗan Zamfara kam. Akwai dalilai kamar haka. Na farko, Matawalle lokacin da ya hau gwamna, sai da aka samu, muna lissahi, sai da aka samu kamar kwana 51 a jihar Zamfara gaba ɗaya babu inda tashin hankali yake, babu inda aka kama ɓarawo ko aka kashe shi, ko kuma ɓarawo ya zo ya sata ko fyaɗe ko wani abu, ana zaune lafiya. Duk inda ba a zuwa sai da aka je a cikin kwana 51. To kuma haka abin ya ta tafiya, ana samun sauƙi, ana samun sauƙi, ana samun sauƙi. To saboda makircin masu makirci yasa al'amura suka zo suka lalace. Kaga ɓangaren abin da sasanci kenan. Da Allah ya sa a wannan lokaci da aka samu wannan kwana 51, cikin wannan kwana 50 an yi abin da ya dace, da an yi abin da ya dace kafin abin ya lalace, da insha Allahu ta'ala al'amarin ba haka da bai zama haka ba. Don kamata ya cikin wannan kwana 50, cikin wannan zaman lafiya, a saka malamai su shiga cikin ƙauyuka na cikin rigagen nan da sauransu, duk wani abun da ya kamata a yi, a kashe wutar cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe kowa ba. To amma sai ba a yi haka ba, sai aka bashi kawai, aka gayyaci sharo, aka zo aka yi sharo a cikin gari Gusau, aka yi kaza, aka yi kaza. Wannan duk tun lokacin muna Saudiya mun yi inkari akan wannan sharon za a yi, saboda ni'ima ce ta Allah, sai aka saba ma Allah. Mu mun faɗa, na faɗa mai martaba sarkin Ƙauran Namoda da sarakunan Zamfara, duk muna wurin ce wannan saban Allah ne, sai ko Allah ya watsa abu. Kaga na farko dole a yabi Matawalle akan wannan, sai dai wanda shi ke dan siyasa, shi kasan bai son a yabi wani, bai son a yabi dan adawa. To ba yan siyasa bane mu, muna magana akan sha'anin tsaron nan ne a matsayin karhan lalura. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, Matawalle a wajen ƙoƙarin ya ga cewa ya samu tsaro a jihar shi, sai da ya kai ga yasa aka yanke network na jihar Zamfara gaba ɗaya. Aka waye gari ɗif, idan mutum zai zo ya yi waya sai dai ya dawo wajen Huntuwa ko kuma ya wajen Sakkwato, amma dai jihar Zamfara babu inda za ka samu waya, saboda a samu a ga cewa an samu sauƙin tsaro. Aka katse waya, aka rufe kasuwayye, aka rufe gidajen mai. Duk Matawalle ya yi haka don me? Don ya samu ya kai ƙarshen tsaron jihar Zamfara. Amma masu yan hana ruwa gudu suka zo suka hana. Mata da hijabi suke zuba dawa, suke zuba gero, su zuba mai a cikin jikka, a cikin leda, a zuba gero ko dawa, a ɗauka aje a kai ma barayi.
Da haka aka zo aka yi ta yi, aka zo da ƙarshe dai aka banzatar da abu. Muka yi ta kira, muka ce a mayar da network, a mayar da service, domin wahala ta yi wahala. Gwamna ya ce kar a mayar. Muka ce a mayar. Dole aka mayar. Saboda mi? Saboda matsala da ta abin nan. Saboda shi gwamna Matawalle yana sauraron mutane tsakani da Allah. Kaga wannan bambanci da gwamna Dauda ke tsakani da Allah. Kuma Matawalle dai gwargwado ya yi. To kaga wa'innan abubuwa. Sannan Matawalle ya fara gina rugage. Ni na je ruga da Matawalle ya fara ginawa a ainihin abin da muke suna a Maradun. Ni na je na ga garin da ya gina, ya fara ginawa, da tituna da masallacin Juma'a da makarantu, har da kotu da police station, ruwa kuma available a masha Allahu, wuraren kasuwai har da wuraren wasanni da komi. Gari ne su kutum da guda, da wajen kwata da komi na Fulani, don ya tsugunar da Fulani daga daji su zo su zauna. Kaga wannan duk yunkuri ne, akalla manya-manyan yunkuri guda uku wanda Matawalle ya kawo ƙarshen tsaro. Wa'innan Dauda ko ɗaya Dauda bai yi ba, ko ɗaya bai yi ba wa'innan. Sa yan sa kai da suke mabarnata ka lokacin wa yake suna, Abdulaziz Yari, yan sa kan da ya zo, Matawalle ya zo ya soke su. Da ya zo ya soke su, shine aka samu wannan zaman lahiya temporary kafin abin ya sake ya mutsewa. Da ainihin Matawalle ya soki shi ko yanzu da Dauda ya zo ya sake naɗawa, suna nan har sun kai suna bin malamai gida-gida, suna yankan mutanen da tuhuma ce ake yi. Allah ɗaya san abin da ke akwai, amma dai wasu da ake zargi an yanka da tuhumar informer ne, babu shakka an samu shaiduka da yawa cewa ba informer ba ne, kawai siyasa ta shiga har da aƙida, domin ana yankan malaman Ahlus Sunna. Siyasa ta shiga, aƙida ta shiga. Kamar yanzu malamin da aka yanka a Mada da sauransu, kaga ya nuna cewa siyasa ce da kuma aƙida. To kaga wannan manyan abubuwa guda huɗu, ko su kaɗai muka tsaya. Kuma Matawalle ya sayo motocin yaƙi wa gwamnatin tarayya, amma suka makale su. Wa'annan makalewa suka yi, kuma an naɗa kwamiti, an yi jirga-jirga a an so wa'annan motocin yaƙi na gwamnatin tarayya, abin bai yiwu ba. Da ƙarshe dai abin ya gagara. Daga ƙarshe dai abin bai yiwu ba. Da haka muka aka abin nan. Saboda haka wa'annan manyan ayyuka da gwamna Matawalle, idan kun lissafa su, to lallai tabbas gwamna Matawalle ya fi Dauda Lawal Dare nesa ba kusa ba kula da mai da hankali akan sha'anin tsaro. Shi kuma Dauda nashi yunkuri shine gina Gusau da manya-manyan tituna a Gusau, da ƙoƙarin yin jirgin sama, hilin jirgin sama da sauran wasu ayyuka na alkhairi da ya fara, wanda yana nan yana yi, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Amma dai mu yanzu abin da muke so a jihar Zamfara shine matsalar tsaro ta kawo, domin shi ne ya sa muka aje Matawalle, muka ce a zaɓe shi. Kuma Allah Tabaraka Ta'ala ya karɓa addu'a mu, kuma ya karɓa kiran mu, kuma aka aje Matawallen, kuma aka zaɓe shi. Kuma muka yi fatan shi Matawalle Allah ya bashi wani matsayi a ainihin federal government, dan ba mu rena ƙoƙarin da ya yi ba. Lokacin da muka ce ka a zaɓe shi, ba mu soke shi ba, amma muna ganin kamar ba zai iya ba, a gwada Dauda a gani ko abin zai yi. To abu gaskiya bai yi ba, fitina ƙaruwa take yi, domin yanzu gashi an harbe, an ƙona mana tankunan yaƙi guda biyu. Wannan dai a cikin wannan satin ya faru wanda ya wuce. To a ƙarƙashin wannan ni ina ba da shawara ga shugaban ƙasa, shawarwari kamar haka. Kasa ɗin nan zai ɗan yi tsawo, amma dai a yi haƙuri. Yawwa, shawarar nake bayarwa shawarwari ne guda kamar haka ne. Na farko, idan zai yiwu, muna ganin a madadin shi Matawalle yana ainihin ministan tsaro, abin yana ƙaramin minista wanda sojojin ƙasa da sojojin sama ba ƙarƙashinsa suke ba. Mu muna ganin a canza shi ya zama ministan tsaron, Badaru ya koma ƙaramin minista, ko kuma a sake ma Badaru wani babban ofis ɗin, domin Badaru bai san fitinar tsaro a jihar shi ba. Alhamdulillah, lahiya lau yake, amma Matawalle ya san fitinar tsaro a jihar shi, Kuma ya yi yunkurin da ya kamata ya yi, amma matsalar shine bai da sojoji a lokacin. Dan a lokacin bai da sojoji. Yanzu ko a bashi sojojin. Dan a yanzu ofishin minista, ƙaramin minista, ba na sojoji ba ne gaba ɗaya. Inda yake supervising shine bai wuce sojojin ruwa ba da kuma sauran sojojin da ɓangaren leƙen asiri da sauran wasu wurare, amma dai ba shi da sojojin ƙasa da na sama ba. Mu muna ganin in zai yiwu, muna kira akan shugaban ƙasa ya canza wa Matawalle makami, ya bashi sojojin ƙasa gaba ɗaya, ya zama ministan tsaron da ya zo ya yi wannan aikin. A gwada a gani, shi ma gwadawa ce, a gwada a gani. Idan kuma haka ba zai yiwu ba, to in wannan tana da waya, shi ainihin Dauda a canza shi a bashi wani abu, amma a kawo mana Matawalle ya zama acting ko kuma ya zama kantoma, ya riƙe mana jihar Zamfara daidai yan wannan lokacin. Sannan sai a haɗa shi da wani ministan da zai taimaka mashi, ba ainihin Badaru ba, tsakani da Allah ba Badaru ba. Dan bai yiwuwa kana shugaban sojoji kuma yankin ka na arewa, alhali ana ƙone tankunan yaƙi, ba a je aka ƙone tankunan yaƙi a ainihin kudanci ba, alhali ka zo a ƙone muku tankunan yaƙi. Dan mu abin ni a nawa ra'ayi, tun daga ainihin abin jihar Katsina, Zamfara, ainihin Sokoto, Kaduna, Niger da ina ne ɗayan, Kebbi, wa'innan gwamnonin gaba ɗaya duka a tura mana sojoji gaba ɗaya, ko a tura mana ainihin wasu kantomomi wa'in za su tsaya su yi aikin harkar tsaron nan, ko da na wata 2 ne. In ya so a mai da gwamnoni a matsayin su in an ga yayi. Wannan ni shawara ta ce, kuma wani ra'ayina ne, kuma ba wanda ya sani.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitattu da suka addabi al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.